Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. A'a Asim, har yanzu ba kwanta ba kai da ka ɗebo gajiyar hanya? Ai Abu, ba zan iya kwanciya barci ba ba tare da na miƙo godiyata ba akan wannan karamcin da ka yi min. Yana magana ne yayin da ya iso gaban Abu ya zauna. Murmushin jin daɗin furucin nasa Abu yayi. Abu, na gode, godiya mai tarin yawa. Allah ya biya maka da dukkan bukatunka na alkhairi. Allah ya sa a cika da imani. Allah ya maka kyauta da gidan aljanna ranar sakamako. Cike da annashuwa Abu ya ɗaga masa hannu yana mai cewa, "It's okay yaro na, na gode ni ma da baka watsa min ƙasa a idanu ba. Allah kuma ya yabi bakinka ya amsa addu'o'inka." Amin ya rabbi, Asim ya amsa. Yanzu tashi ka tafi ka kwanta saboda gajiyar hanya da ka ɗebo. To Abu, sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya yaron amminsa. Cike da nishaɗi ya fito daga falon Abu. Ammi ya tadda zaune a main falo, tana ganin fitowarsa ta miƙe ta nufi hanyar ɗaya bedroom ɗin nata. Tana cewa, "Dama kai nake jira." Biyo ta yayi jiki a sabule yana da Allah ya sa ba wani sharrin Amira ta kulla mishi ba. Suna shiga ta zauna saman stool, shi kuma ya zauna dab da kafafuwan nata. Yaro na, ina son gargaɗe ka tun yanzu gudun kada tafiya ta nisa lamarin ya riga da ya gama bin jikinka, ya zamo barinsa ya zama babban aiki a gare ka. Ina sauraron ki Ammi, ya furta cike da ladabi. Ba komai ba ne illa kada ka sake sanya hannunka ka doki matarka, saboda hakan yana janyo raini ya shiga tsakanin mata da miji. Sannan musulunci ya yi Allah wade ga dukkan mijin da yake dukan iyalinsa. To Ammi, insha Allah ba zan sake ba, na tuba, a gafarta min. Ya wuce my boy, a dai yi ƙoƙarin kiyaye gaba. To Ammi, godiya nake, sai da safe. Allah ya ba mu alkhairi. Amin. Har ya kai ƙofar fita Ammi ta ce, sai ka yo mana tafiyar dare ko? Bai wayo ba, cikin yar dariya amsa. Ai Ammi, tun jiya ina garin Abuja, shi yasa Sa'adan ko da kuka yi ta kira na bai same ni ba saboda na baro Dubai. Oh, shi yasa ka yo mana zuwan bazata ko? Cikin zolaya ta furta hakan. Sarai ya gano inda ta dosa sai ya fice da sauri yana mai cewa, Allah Ammi, ni ma fa auren dolen nan fa shi aka yi min. Ƙaniyarka na ce da wannan maganar. Ƙarasa ficewa ya cike da nishaɗi, ji yake tamkar an yi masa bishara da gidan aljanna. Washe gari da ciwon kai mai tsanani Amira ta tashi. Ami ce ta bata kulawa har sai da ta ga barci ya ɗauke ta. Tagumi ta tana kallon hawa da saukan numfashinta. Ko ni Aminatu, ko har sai yaushe wannan baiwar taka za ta amshi rubutaccen al'amarin da ka wanzar a kanta? Maganar zucin da Ami ke yi kenan. Hakika ta so gajiya da lamuran Amira. Yanzu ne take gano ashe mafarin tsanar daga kanta ya soma. Asim ba komai yake yi mata ba. Numfashi ta sauke a hankali ta kai hannu ta yaye bargon da ta rufe ta don ganin yanayin jikin nata. Gani take alamun zazzaɓin ya soma sauka. Fitar Ami ba jimawa Asim ya shigo. Zama ya saman stool yana mai kare mata kallo. Yana yabawa da kyawun da Allah ya yi wa Amira. Duk da ta rame amma kyawunta yana nan ba inda ya je, shi sai ya gama kamar kyau aka ƙara mata. Motsin ƙofar da ya ji ana yi ne sai ta kansa. Umma da Abba ne suka shigo cike da jin kunyar ganin su, ya sunkuya yana mai gaishe su. Amsa suka yi tare da tambayarsa jikin Amira. Ta ji sauƙi dan na ga ta soma yin zufa, alamar zazzaɓin ya kauce. Ya amsa wa Abba kansa a ƙasa. Rara Umma ta sakar masa ta ce, ka zo ka saka ta a gaba. Salon ta farka ku soma raba hali ko? A Adija, ina laifin miji ya zo jinyar iyalinsa. Yi zaman ka Muhammad Asim. Ladanka daban ne wurin Allah. Abba ya ce yana murmushi. Allah Abban Abdul, kai kake son ɗora yaron nan akan ya soma yi wa mutane rashin ta ido. Umma ta ce cikin zabgawa Asim harara. Dija kenan. Shin in bai zauna gaban matarsa ba, gaban wa yake son ya zauna? Abba ya kuma cewa yana duban Amira. Ka ganka ko da iya wani neman zancen ko? Ba neman zance ba ne, sai gaskiya malama Hajiya Dija, wadda na ga ke kike son kaucewa.
Matsawa gaban Amira ce ba tare da ta kuma cewa komai ba. Abba ne ya soma yi mata dariya cike da zolaya. Ganin haka Asim ya silale yana dariya shi ma don ya gano faɗar rashin gaskiya kawai Umma ke yi mishi. Bayan kwana 2 duk baƙi sun watse, na kusa da na nesa duk sun koma gida. Amare kuwa ana can ana shan amarci. Yayin da amarya Amira take kwance har yanzu ciwo ya ki warkewa a cewar ta. Alhalin ras take tana dai langabewa ne duk dan kada a ce za a kai ta gidan Asim. Burinta kawai ta ji an ce aurensa an fasa shi. Abin da yake da kamar wuya kenan, dan ita kanta ta san da hakan. Hafiz ya yi kuka har ya gode wa Allah, don abin na ba mahaifansa haushi har suka sako suka so mu bashi baki, tare da yi mishi alkawarin aura mishi ɗayar da ta kere Amira ta kowane fanni, kama daga nasaba, kyau, kuɗi da tarin ilimi. Ihu yake yana ban so ni Amira kaɗai nake muradi, ita ce burina, ita nake so ta zama mata a gare ni, don haka ba zan taɓa rayuwa da kowace ɗiya mace ba in har ba Amira ba. Cikin kuka mai ɗauke da ƙaraji yake maganar. Iya tashin hankali iyayensa sun shiga sai yanzu idanuwansa suka buɗe, suka gano lamarin ba laifin yarinyar ba ne. Tunda ba ita ta laifin ba. Nadama mara amfani suka afka ganin tilan ɗansa namiji ƙwalli ƙwal yana neman salwanta a kan son zuciyarsu da ɗaukan tsegumin banza da na wofi. Barista Akil kam ya ga azaba kala-kala tun yana kuka har ya koma kukan zuci. Ya yi Allah wadai da huɗubar mahaifinsa, ya yi nadamar ƙin bin shawarar mahaifiyarsa da ta bashi akan ya haƙura ya barwa Allah. Ya kau da kai ga zigar mahaifinsa. Dan baya tare da alkhairi amma ya fatali da kalamanta. Gashi nan tun ba je ko ina ba ya soma ganin aibin saɓa wa umarnin mahaifiya. Babansa ya yi buris da lamarinsa alhalin yana sane da komi amma ya ki zuwa ko da ganinsa balle ya nemi belinsa. Gashi ba da abokan kirki da za su zo belinsa. Ranar da ya cika kwana 4 a tsare, Abba ya zo ya belinsa ba tare da sanin Abu ba, kuma ya ce wa 'yan sandan kada su sanar da shi, shi da kansa zai yi mishi bayani. Barista Akil gwiwa bibbi ya zube cikin kuka yana neman gafara Abba. Ba komai yaro, tashi abinka, dama ko baka ɓata lamarin ba haka Allah ya rubuta. Tun can Amira ba rabon Hafiz ba ce. Miƙewa yana ci gaba da godiya. Hannunsa Abba ya riƙe ya sanya shi cikin mota ya kai shi har gidan mahaifiyarsa wacce ta yi fushi da shi ta ki zuwa ganinsa. Ita ma saboda ta sha sanar da yaranta halin mahaifinsa mara kyau, shi yasa ta yi wa uban nasa katanga ga inda take da kuma lamarin yaranta. Amma barista Akil ya yi fatali da maganarta, shi yasa ita ma ta yi fatali da shi sanda ta ga ya shiga masifa. Daraja Abba ya sa ta wuce ta karɓe shi tana ta yi wa Abban godiya da irin karamcinsa domin bai waiwayi lamarin da ya faru baya ba. Ya saka musu da alkhairi. Cikin lumana Abba ya fahimtar da Abu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana son mutum mai yawan yafiya kuma mai yawan saka alkhairi akan sharrin da aka yi mishi. Da wannan kalamai Abu ya sauko ya huce. Sosai yake yaba wa halin dattako irin na yayin nasa Hamza wanda yake cin riba ta kowane fanni da shi. Sati ɗaya da ɗaurin auren su iyayen nasu suka zauna don tsaida ranar tarewarsu saboda sun fahimci iya shege ne kawai na Amira, lafiyar talau wasa take sanyi da hankalinsu. Bayan nasihohi da iyayen nasu suka yi musu, sai Abu ya ɗora da cewa hakika ina mai alfahari da samun ku a matsayin 'ya'ya masu biyayya. Kuma ina roƙon Allah ya sa naku ɗiyoyin su yi muku biyayya fiye da hakan. Amin Abu, mun gode kuma insha Allahu sai kun yi alfahari da wannan auren fiye da na kowa cikin zuri'armu. Asim ya tabbatar musu da hakan. Allah ya so hakan Muhammad Asim, Abba ya furta cikin jin daɗi. Albarka aka yi ta sanya musu cike da farin ciki. Ita dai Amira in banda kuka ba abin da take yi. Amira ta ki yi shiru mana, ki amshi dan uwanki hannu bibbiyu kamar yadda ya amshe ki. Abu ya ce da ita cikin rarrashi. Shikenan Abu, na amshe shi amma da sharaɗin sai ya je an yi mishi gwajin cutar kanjamau. Duk fara'ar kowa ta ɗauke daga fuskokinsu, duk suka zuba wa Asim idanu cike da zargi, wanda kunyar tijarar da Amira ta yi masa ya hana shi motsin kirki. Iya kunyata yau Asim ya yi, sai ya ji bai taɓa nadamar rayuwa irin yau ba.
Bai taɓa tunanin tsanar da Amira ta yi masa ba, har ta kai matakin da za ta iya tona masa asiri a gaban iyayen shi. Hawaye ne masu raɗaɗi ya ji suna fitowa daga idanuwansa suna ɗiga a ƙasan kafet ɗin. San bai yi yunƙurin tare su ba. Me za ka ce akan magana da 'yar uwarka ta yi, Muhammad Asim? Abba ya jefo masa tambayar cikin sanyi wanda ke nuni da lamarin ya taɓa masa zuciya. Jikinsa ne ya soma rawa ya kasa cewa komi. Baka ji ana yi maka magana ne? Umma ta furta cikin tsawa. Jikinsa ne ya ƙara ɗaukan mazari domin tun da yake da mahaifan nasa bai taɓa jin muryarsu irin yau ba. Musamman mata Abban. Please yaya, ka bi shi a sani, cewar Ammi wacce take jin tamkar da ta yi ta makure Amira. Cikin yini na Asim ya soma cewa Abba, Umma, Abu da Ammi ku ga ya isa yaro na. Abu ya katse shi. Habibu, ka bar mara kunyar nan mu ji ƙaryar da zai shimfiɗa mana. Dan na san baya da abin kare kansa, Abba ya ce cike da takaici. Asim ya kuma cewa Abba ka yi mun shiru da bakinka ko in zo in saba maka. Wawan banza kawai. Ka cuce mu Muhammad Asim. Ni ban taɓa keɓewa da wata ɗiya mace ba sai matata ta sunna. Haka mahaifiyarka, kai ga baki ɗaya zuri'a mu babu manemin mata, amma sai Allah ya jarabce mu da samun ɗa mai saba maka. Ya Allah ya rabu ka gafarta mana ba dan mu ba. Wallahi ba mu da laifi ciki. Kai shaida ne mun ba shi tarbiyya. Watsi ya da ita. Allah kada ka jarabci zuri'ar mu da ganin abun kunya akan laifin da ba namu ba. Cikin rawar murya Abba ke maganar. Asim kukan da ke dannewa ne ya kubce masa. Ya yi Allah wadai da aikin alfasha. Sai ya ji duk ya tsani kansa, wata kunya ce take ɗawainiya da shi. Ina ma ƙasa zai tsage. Ina ma ƙasa za ta tsage ya shige, ya furta hakan a ƙasar ransa. Ya salam, wallahi mama na baki yi ba sam, Ami ta furta ita ma hakan cikin ranta. Abu ne ya taso ya so inda Asim yake, ya kamo hannunsa ya miƙar ya juya, ya dubi Amira wacce kanta ke so ke tsakanin cinyoyin nata. Ya kira sunanta, ta ɗago tana kallonta. Shi ma saurin mai da kansa kanta yayi. Gabansa na tsananta bugawa domin zuwa lokacin da damar furta furucin ya soma kama ruhinta. Musamman sanda ta tsinkaye kukan Asim, sai duk ta ji dama a ce bata furta ba, dama a ce zancen zai koma ciki, lalle da ta maida shi ta haɗiye. Wani sashi a gefe ɗaya kuma yana nusar da ita cewar ƙarar ta furta ko don ceton lafiyarta. Ni ma bisa sharaɗin in har aka yi gwajin sakamako ya nuna baya ɗauke da cutar, tabbas a yau za ki tare a gidan mijinki. Kada ki zaci wannan maganar da kika yi zai sa a fasa wannan auren. Maganar Abu ya dada ita daga karatun wasiƙar jakin da ta afka. Kuka ta fashe da shi cikin ƙaraji take cewa Abu wallahi bana son. Marin da Ami ta ɗauke ta da shi, shi ya haifar da katsewar maganar nata. Ƙara ta kwalla ta kankame Umma. Good Aminatu, a gabana kike son illata min ɗiya ko? Saboda kawai ta faɗi gaskiya, Abu ya furta cikin zafi. Shiru Ami ta yi. Tana ayyana rashin adalcin da Amira ta yi a cikin zuciyarta. Yau ta tabbata da ita kaɗai ce a ɗaki da Amira, da shegen duka za ta yi mata, don ta fahimci lallabatan da ake yi ne ke ƙara sangarta ta. Ba na son ki sake dukan ta, kin ji ko? Abba ya gargaɗe ta. Gyaɗa kai ta ba tare da ta furta komai ba. Ajiyar zuciya Abu ya ja sauke dubansa kan Abba ya ce, "Yaya, bari mu je mu ga Dr. Junaid, yanzu za mu dawo, kuma wallahi Allah kenan in har suka samu negative akan binciken, tabbas yau Amira ɗakin Asim za ta kwana. In ya so gobe mu samu gawarsa, ƙarshen ƙiyayya kenan, kin kashe shi." Ya fusgi hannun Asim a fusace suka fice. Shiru falon yayi na 'yan daƙiƙu, sannan shi ma Abu ya miƙe ya nufi bedroom ɗinsa. Amin na jin rufe ƙofarsa ta kuma Amira ta fice da ita zuwa cikin ɗakin Umma, ta murzaki a jikin ƙofar. Ta yi jifa da ita kan fulo, tuni jikin Amira ya soma rawa. Ta dube ta kenan za ta yi magana, Ami ta falla mata mari tare da rufe ta da duka ta ko'ina. Ihu Amira ke yi tana faɗin, "Na tuba Ami, wallahi ina son sa. Zan zauna da shi, wayyo Ami kada ki kashe ni." Amma Ami ba ta da niyyar sauraron ta. Duka take mata ta ko'ina. Umma ce take dukan ƙofar tana yi wa Ami magiya da ta buɗe. Jin Amira ta daina ihu ya sa hankalin Umma ya kusa tashi. Ta fashe da kuka tana cewa, "Aminatu, yanzu shine amanar da Sadiya ta baki? Wannan shine amincin ku da juna? To shikenan ki kashe ta. Kin ga mun rasa abun gani, mu ji sanyi dangane da rashin ƴan uwanmu da muka yi."
Buɗe ƙofar Ami ce tana kuka domin tuno da aminiyarta da ta yi, wacce mutuwa ta raba su lokacin da suke tsananin ƙaunar juna. Ya Hadija, ki yi haƙuri, raina ne ya kai makura wurin ɓaci. A gaban ki fa yarinyar nan take jifar min yaro da mugun kalma bayan ta sha kiran ba ta ƙaunarsa ba tare da alkunya ba. Shin in ban saba mata ba, ya kike son in yi? Addu'a Aminatu, addu'a ita ce mafi girman lamari, don haka shi ya dace a bisa da shi, ba wai duka ba wanda baya haifar da komai sai kangarewa. To ya ki yi haƙuri, ba zan sake ba insha Allah. Allah ya sa hakan, Aminatu. Umma ta amsa tana mai shigewa ciki inda ta samu Amira da ciki tana gunjin kuka. Ɗago ta ta rungume ta tana bubbuga mata baya. Umma, dama ba su Amini suka haife ni ba, ashe ni da Aminu ba 'yan biyu ba ne? Momi Sadiya ita ce mamana, shin to waye mahaifina kuma ina yake yanzu? Tambayoyin da Amira ta jero wa Umma kenan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.